Motar da ta yi hatsarin, alamu sun nuna da cewa wata bus ce da ke ɗauke da mutanen da suka ƙunshi tawagar 'yan kai amarya daga jihar Zamfara zuwa garin Jega na jihar Kebbi. Alhaji Aliyu Saisa Shak Dawud, Sarkin Sudan Motun Gumi, da ya shaida faruwar lamarin, ya mini ƙarin bayani.
Ɗarin da ya faru dai, mota ce ta taso daga Fas za a kai amarya Jega. Gada ce a Gwalli ta ƙare shekara kusan 4 da ta ƙare, wato titi ya rabu da gada. Ba wai gada ce ta ƙare ba, amma ruwa ne ya yanke titi ya raba shi da gada. Ana ta wahala cikin kwale-kwale. Bana sai mutane suka ga kai, an gaji da wahala cikin kwale-kwale, ya kamata a yi wani waɓa a ɗan ga wani aikin gayya da za a iya yi. To shi da aka yi aikin gayya da buhuhuna da komi, aka samu dai aka cika zuwa saman gada, wanda mota na iya hawa ta wuce, kuma mai wucewa ƙasa zai iya hawa ya wuce. To amma babu makarai, ba abin da yake kare gefe da gefe haka. Saboda haka wannan mota da ta taso da amarya da masu kai amarya sun zo gadan, an tsaya a rage mutane su sauka, wasu su sauka don a samu a tsallake, kuma ga shi kaya ma motar yawa. To wajen da sa buhunan nan, daga wajen ne motar ta ƙwace ma direba, sai ta fada cikin wannan ruwa da mutane gaba ɗaya. Mutanen da ke cikin motar sun kai kusan mutum 30, amma dai wanda suka rasu mutum 19. An gano gawakin mutum 17, amma mutum biyu ba a ga gawarsu ba, suna cikin ruwa har yanzu. Mata da yara ne a ciki, su 19.
Na kuma tambaye shi bayan faruwar lamarin komi gwamnatin jihar ta Zamfara ta yi a gaggauce.
Wannan wurin dai har yanzu dai gwamnati bata ce komi akan wannan lamari ba, ko gwamnatin jiha ko wani jami'an gwamnati dai ba wanda ya ce komi tukuna har yanzu. Kamar mai martaba Sarkin Gumi ya turo tawaga, sun zo sun yi ta'aziyya. Yan siyasa da ke wannan yanki, wasu daga cikinsu da su aka yi janaza na waɗannan mutane. Roƙon mu ga gwamnatin jiha shine ta sa a je a duba wannan gada, a ga matakin da ya kamata a ɗauka don a gyara wannan gada ɗin, don ya zama an saving ɗin rayukan mutane.
Daga nashi ɓangare, Honorable Adamu Aliyu Gumi, mai wakiltar yankin kuma mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, na cewa.
Gadar Gwalli, gadar da ta kace tun shekara 5 da suka wuce, yadda na gabatar da ita, na yi motion a kanta, na sanar da mai daraja gwamna akan wannan gadar na a gyara ta, ba gyara ba yanzu. Kuma sanadiyar haka mutanen yankin sun yi ƙoƙarin inda gada ta yanke hannu biyu shiga da hita, sun tattara buhuhuwa babu adadi. Buhun da suka tara wurin na ya haƙa 2000. Suka yi ƙoƙari ciko, suka tattara ruwan domin su samu hanyoyin da za su guwa, saboda shekara 5 ba transport inda mara ta yi sai da tsallakar da dabbobi ta hanyar kwale-kwale, kuma shi ma kwale-kwale abu ne mai haɗarin gaske.
Kuma 'yan sanda ta jihar Zamfara da na tuntuɓa ta sanar da cewa motar da ta yi haɗarin mutum 20 ne kawai ya kamata a ce ta ɗauka, to sai aka samu ta mutane kusan 40, ga kuma yanayin titi da ba shi da inganci yana daga cikin abin da ya kawo wannan haɗari. Bayan hararen 'yan bindiga, haɗarin motoci da na kwale-kwale a wannan lokaci na damuna na daga cikin abubuwan da ke haddasa mutuwar jama'a da dama a jihar ta Zamfara. Abdou Halilu.